Sinima, ta sinima, ta sinima.
Suka zauna a can domin mu zo mu haɗu a sada zumunci. Muna roƙon Allah mai girma da buwaya da ya mana jagoranci baki ɗaya.
Shi ya san injin
Usman, if you are set, let me know. Are you set? Jama'a, assalamu alaikum. Bayan sallama ta musulunci, kamar yadda Malam Safiyanu ya gabatar, sunana Muhammad Ɗanbala Shu'aibu Gorau, na anguwan Dangozo, Zango Urban. Saboda mahimmancin taron ya sa na rubuta jawabi da zan gabatar akan wannan muhimmin taro na goron sallah da za mu gabatar a yau 12 ga watan da za mu gabatar a yau 12 ga watan Afrilu na shekarar 2020. Ga jawabi na kamar haka. Mai martaba hakimin Zango Alhaji Idris Muhammad Tasiru da sauran iyayen ƙasa, magajin gari tare da wakilin gari, mai girma kansila mai wakiltar mazaɓar Zango Urban, malamanmu da sauran al'umma, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukan godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki Allah mai kowa mai komai da ya ba mu ikon gudanar da shirye-shiryenmu na watan azumin Ramadan mai albarka, wato na shirin Tubalin Ƙarfe Ramadan Karim, wanda Allah ya sa mun yi mun gama lafiya. Muna roƙon Allah ya amshi ibadunmu da kyakkyawan ayyukanmu, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen tsayawa da tabbata kan aikin alkhairi da zai ƙari addininmu, al'ummarmu da sauran jama'a musulmi, musamman ma dai na garin Zango Urban mai albarka. Godiya ta musamman ga bayin Allah da ke kiranmu a waya ko turo saƙonni, wasu ma fuska da fuska, da suke ƙarfafa mana gwiwa wajen ƙaddamar da wannan shiri namu mai albarka da yaɗa shi domin ilmantarwa da kuma ƙarfafa hanyar ije tarihinmu da na magabatanmu masu albarka, wayanda a yanzu cikin ikon Allah mun gabatar da shirye-shirye na Tubalin Ƙarfe ɗaya bayan ɗaya har guda 77. Kuma alhamdulillah, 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 a cikin shirye-shirye 177 da muka gabatar a shekarar 2023, mun gabatar da shirin addini kusan guda 21. A wannan shekara ta 2024 mun gabatar da shirin addini da malamanmu na cikin garin Zango Urban da suke zaune a kusan ko'ina a faɗin duniya har sau 30. To kun ga kenan a cikin shiri 177 mun gabatar da shirin addini kusan 70 da wani abu. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne za mu iya cewa muka samu, domin a ce an samu wata kafa da na imani babu irinta da za a samu a wata gari ko wani gari ko wasu al'umma suke da shi da suke gabatar da shirye-shirye domin wannan al'umman gari. Amma yau Allah ya albarkaci Zango da shirin Tubalin Ƙarfe. Lallai godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Shirin Tubalin Ƙarfe shiri ne da muka assasa domin ci gaban Zango da al'umman Zango. Kuma ainihin sunan shirin Tubalin Ƙarfe abu ne da wanda ba zai rushe ba ko ba mai rushewa ba. Wannan gari shine Zango Urban. Muna godiya da jinjina ga malamanmu da suka amsa gayyatar mu, muka samu damar zantawa da su kan maudu'ai mabambanta domin ƙara fahimtar addini da inganta ibadunmu domin neman tsira a duniya da lahira. Malaman da muka gabatar da shirin Tubalin Ƙarfe a wannan shekara ta 2024 daga garuruwa daban-daban, wasu ma da muka kira su ba mu san su ba, ba su san mu ba, amma mun gabatar da shiri da su, wasansu mun haɗu da su a yau. Mun kasance cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi a wannan taro da muka gabatar irinsa na farko a cikin garin Zango Urban. Ya Allah ya ƙara ma garin Zango da al'umman Zango, garin Zango Urban albarka. Daga cikin malaman da muka zanta da su akwai babban malaminmu Sheikh Imrana Jibril Rimin Duna, akwai Sheikh Muhammad Abdullahi As-Salafi wanda muka fi sani da Malam Tanimu, akwai Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu, wato wanda ake ce mai Lawal Triumph, wanda ƙani ne a gare ni, mun fito tsatso ɗaya da shi, ɗan wan mahaifiyata ce, wato Alhajin Kano, wanda yake zaune a garin Kano. Allah ya mishi albarka, yanzu duk duniya ana jin shi, kuma duk inda ya tafi karatu abin da yake fara faɗi, na yi karatun Islami allo a makarantar Malam Wada Zangon Urban. Allahu Akbar. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Daga cikin waɗanda muka zanta da su akwai limamin masallacin Juma'a na Jedo Estate a Sheikh Suleiman Hassan na Jinji. Sannan akwai limamin masallacin Juma'a na Fada Zango Urban, wato babanmu Malam Adamu Jibril. Akwai limamin masallacin Bakin Rafi Imam Barau Anana na anguwanmu kenan na Darbuzo. Akwai Sheikh Abdulwahab Shitu bakin kasuwa, wato cikin Yarbawanmu kenan da suka zauna a garin Zango Urban, yana nan shi ma ya zama mashahurin malami. Akwai Malam Haruna Rimin Duna, akwai Sheikh Muktar MD Bello, wanda a cikin hirar da muka yi da shi, maudu'in da muka bashi ita ce maganar zumunci. A nan ne ya taɓo batu mai sosa zuciya na yadda al'ummar mu ya kamata a dawo gida, kowa ya zo ya gina gidan shi, duk da dai an san cewa wasu abincinsu na wasu gurare, to amma a zo a gina guri, a gina kufayi da duk inda ka je da zangon nan kake rawa, da bazarta muke rawa. Bayan shi akwai Malam Ɗahiru Abubakar gidan mai tebur, akwai Malam Ibrahim Mu'azu Cakaikai, sannan akwai Malama Fatima Adamu Mijin Yawa, wanda mun zo da ita daga garin Kaduna, ta zo ta gabatar da wa'azin mata ita ma a nan garin Zango a masallacinmu na bakin rafi. Sannan akwai Malam Ɗan Juba Ɗan Bala na bakin rafi. Sannan akwai Malam Safiyanu Baban Gida Cakaikai, akwai Sheikh Murtala Musa Ɗan Ƙani Anguwan Marmara, akwai Malam Umar Kasim, akwai kuma Sheikh Ɗan Asabe Abdullahi Inuwa na anguwan Dargozo, akwai Sheikh Musa Jibril na Malam Imrana, akwai Malam Ibrahim Bello mai gemu wanda yake garin Fambigo da zama. Sannan akwai Malam Nuhu Abdulmutallab da Rimin Duna, akwai Malam Nura Usman Ɗan Dada, akwai Malam Sa'ad Adamu Dargozo, wato Malam Sa'adu yaron Malam Adamu ke na marigayi, Allah ji kansu. Akwai Malam Mudi na Kaka bakin kasuwa, akwai Sheikh Jibril Musa Jibril, wato baba kenan, yaron Malam Musa, wanda muka fi sani da baban Malam Imrana. Akwai Malam Ahmad Muhammad Yaro, wanda yaro ne a wajen Malam Yaro na Sabon Gari. Akwai Malam Rabiu Anguwan Tudu, wanda shi ma yana nan tare da mu. Sannan akwai Malam Sadisu Abubakar, wanda Malam Sadisu Abubakar ɗin shi ma ya karatun allo a wajen Malam Ɗan Bala na Darkuzu, kuma jika ne a wajen Malam Hassan na Canji na gidanmu kenan. Ya yi takakkiya shi ma daga birnin Zazzau, ya zo domin ya shaida wannan taro na alkhairi. Muna fata Allah ya sa a cikin mizani. Akwai Sheikh Lukman Muhammad Anana, wanda ɗa ne ɗan malam jika malam kuma ƙanin malam, Allah ya rayuwa albarka. Akwai Sheikh Murtala Musa ɗan ƙani, wanda shi ma a garin Kaduna yana ɗaya daga cikin malaman da suka shahara. In ana maganar malamai aka kira Musa ɗan ƙani, to yana daga ciki, wanda ni ban san shi ba, ban taɓa ma ganin shi ba, amma a sanadiyan wannan shiri muka communicating da juna, muka san juna. Da nakan ji karatuttukan shi amma ban san ya ma nake da shi ba, amma sanadiyan wannan shiri mun gane cewa mu ɗan uwan juna ne. Sai na ƙarshe wanda ya mana ta'aliki muka gabatar da shiri da shi shine Malam Yusuf Yahaya na gidan Magajin Gari, wanda ake kira da Malam Uba. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne malamanmu masu albarka da suka karantar da mu a cikin shirin Tubalin Ƙarfe Ramadan Karim na watan azumi da muka kammala. Yanzu dai fatanmu shine al'ummar mu su yi amfani da karantarwar da aka yi musu domin kyautata alaƙar su tsakaninsu da mahaliccinsu wajen bin umarnin Allah da kuma yi wa manzon Allah da'a. Zan yi amfani da wannan dama domin yin jinjina ta musamman ga Muktar Imrana Uzillah, wanda yana iyaka bakin ƙoƙarin shi wajen sada masu sauraron mu da shirin Tubalin Ƙarfe a ko ina suke a faɗin duniya. Ko menene ko zai zo gare shi, zai kawar da shi domin tabbatar da cewa abin da ake mazango yana ci gaba da gudana ba tare da kawo tsaiko ba. Haka zalika zan miƙa godiya ga wato Alhaji Umar Abdu Suleiman, wato Umaran Acici kenan, sannan kuma da Malam Abdulhadi na Inna Wada, wanda shi ma yana ba da gudunmawar shi ƙwarai da gaske wajen ci gaban shirin Tubalin Ƙarfe. Sannan kuma da ɗaya daga cikin jajirtaccen shine Hudu Muhammad Sallah. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah, muna roƙon al'umma, musamman ma manazarta cikinmu, da su daure su dinga ba mu shawarwari domin inganta shirye-shiryenmu na Tubalin Ƙarfe ta hanyar kiranmu a waya ko turo cikakken rubutu, ta hanyar yin amfani da imel ɗinmu wato tubalinkarfe143@gmail.com domin samun ijiyayyen shawara domin aiki da su. A kodayaushe ƙofar mu a buɗe take domin karɓar shawarwari. Hausawa sun ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Wannan ne ma ya sa muka haɗu a yau a wannan masallaci mai albarka tare da malamanmu masu albarka domin mu amfana da juna ta hanyar ƙarfafa malamanmu akan wajibcin da ya rataya a kansu na ilmantar da al'ummarmu da ba da gudunmawarsu wajen tarbiyyantar da matasa masu tasowa da kuma ƙarfafa sana'o'i kamar yadda su ma aka yi musu a can baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyan yushaddu ba'da. Ya ku ɗan uwana masu albarka, kamar yadda muka yi ta sanarwa, taken wannan taro shine haɗin kai domin ci gaba. Maudu'in taron kuma shine ƙarfafa juna, sashi ya ƙarfafa sashi. Ina roƙon Allah ya ƙarfafe mu kamar yadda ya iyayenmu na can baya irin su Alhaji Tanko Kumatu da Alhaji Mato Ɗan Sallau da Alhaji Ɗan Bala Charuli da Alhaji Ebe Garko da Alhaji Idiya Usman da sauran masu arzikin cikinmu suka ƙarfafa matasanmu wajen musamman a ɓangaren sana'o'i da karatu. Kamar yadda malamanmu irin su Malam Jaba, Liman Malam Wada, Malam Nene, Liman Malam Yusuf, da Liman Malam da Gwarza, da Liman Boma, da Malam Usa Usi, da kuma Malam Jibril, da ma sauran malamai irin su Malam Garba Kamaru da sauran malamai dai ga sunan birjik da muke da su a baya. Da Suka ba da lokacinsu wajen bayar da ilimi domin ci gaban addini kuma da ba da tarbiyya. Haka ne muke fata. Malamanmu, kuna iyaka ƙoƙarinku, amma za ku ci gaba da yi domin ci gabanmu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan zama namu ya zama shi ne silar tubalin ƙarfe na gina al'umma masu ilimi da tarbiyya domin ci gabanmu. Allah ya ba mu nasara akan wannan kyakkyawar ƙuduri da kuma da muke da shi, ya haɗa kan al'umman Zango da ci domin ci gaban mahaifarmu Zango Oban. Zango garin Mele, Zango Shakushe garin Mele, Zango Oban. Ya Allah ya ma kowa da kowa albarka, ya mai da kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.